بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، عش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب.
الله والصلاة والسلام على رسول الله ومن والاه. قال المؤلف رحمه الله وللشيخ ولجميع المستمعين: باب الكبر. وقال مجاهد: ثاني عطفه مستكبر في نفسه، عطفه رقبته. قال حدثنا محمد بن كثير أخبرنا سفيان قال حدثنا معبد بن خالد القيسي عن حارثة بن وهب الخزاعي عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ألا أخبركم بأهل الجنة؟ كل ضعيف متضاعف لو أقسم على الله لأبره. ألا أخبركم بأهل النار؟ كل عتل جواب مستكبر. وقال محمد بن عيسى قال حدثنا هشيم قال أخبرنا حميد الطويل قال حدثنا أنس بن مالك قال: إن كانت الأمة من إماء أهل المدينة لتأخذ بيد رسول الله صلى الله عليه وسلم فتنطلق به حيث شاءت.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد النبي وأزواجه أمهات المؤمنين وذريته وأهل بيته كما صليت على إبراهيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki, yau mun samu damar zama a wannan majalisi mai albarka don karanta Kitabul Adab na Sahihul Bukhari a wannan masallacin mai albarka na Uthman bin Affan, Gadon Kaya, a daren Litinin. Yau muna 17 ga watan Rajab 1437 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dace da 24 ga watan 4 2016 miladiya. Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala ya kulla babi da yake magana akan girman kai da sakamakonsa. Ya koro mana wata aya wacce take faɗin siffofin kafirai, wanda a cikin siffofin aka faɗi thaniya itfihi. Sai aka kawo tafsirin Mujahid rahimahullah, sarkin masu tafsirin Alkur'ani a cikin tabi'ai, ya ce ma'anarsa mustakbiran fi nafsihi, mai girman kai, mai ji da girma a kan kansa, yana jin cewa ya isa, ya kasaita, ya burin kasa. To ana faɗin sufofin kafirai aka faɗi wannan. Sannan hadisin da malam ya buɗe da shi, wanda mun karanta shi shi ma a wancan zaman, hadisin manzon Allah sallallahu yana ba da labarin cewa 'yan wuta ko 'yan aljanna tukuna su ne dukkanin wani mutum mai tawalu'u, mutumin da yake ba a faya saninsa ba, ba a faya damuwa da shi ba, amma inda zai wa Allah rantsuwa cewa Allah ya masa kaza, Allah zai yi masa. Ma'ana ba shi da wani ma'auni a wajen 'yan duniya. La'alla 'yan uwansa ma'abuta san Allah da san sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su sun san kimarsa, tunda su sun san awon mutum ba da kudinsa ba ne ba, ma'aunin mutum ba da shigarsa ba ne ba, ma'aunin mutum ba daga gidan da ya fito ba ne ba. Ma'auni na gaske shine inna akramakum indallahi atqakum, inda yake da bin Allah a zahiri. To akwai wanda suke da bin Allah amma har ma sun kai matsayin da ba su damu ba ko a san su ko kar a san su. Da annabi ya sifanta su a wani hadisi, in kana fi saqati kana fi saqa, in kana fil muqaddamati kana fil muqaddama. In an tura shi gaba sai ya je gaba, in an tura shi baya sai ya zauna a baya. Bai dame shi ba inda duk yake, duk inda ya samu kansa, shi dai Allah Allah yake yi, ina bin Allah yake ya shiga wannan mahalli. Sai kuma annabi ya faɗi labarin 'yan wuta, wanda shine mahallu shahida a wannan babi, cewa duk mutumin da yake mai girman kai, mutumin da yake Kututtire, mai ƙiba, mai ci, wanda yake jin girman kai saboda wannan sifofin nasa. Ana mutum dai mai haɗama, mai hamburin biya, wanda yake jin cewa da duniyarsa ita ce komai, tun da duniya to kowa ma ba kowa ba ne ba, komai ma ba komai ba ne ba. Shi shine shakundum, shine riga da wando, ya isa kowa. To irin wannan galibi su ne an wuta, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ka tsare mu, Allah Ubangiji ka ba mu siffantuwa da siffofi na alkhairi ka kuma cika mana cikin alkhairi. To hadisin da za mu tashi a kansa wanda yanzu dan waja mana. Wa qala Muhammad bin Isa qala haddathana Hushaym akhbarana Humayd at-Tawil. Wannan sunansa kenan, Humaydun at-Tawil. Saka sai an yi tanwini akan sunan Humaydun at-Tawil. قال حدثنا أنس بن مالك رضي الله عنه قال كانت الأمة من إماء أهل المدينة. Wannan hadisin na Anas bin Malik, Annabi sallama Anas yake cewa kuyanga baiwa a cikin gari min ima'i ahli Madina, daga cikin wato kuyangi, daga cikin kuyangin 'yan Madina, daga cikin bayi na Madina, ba ya ba, za a samu baiwa cikin bayin Madina da ta akhudhu bi yadi Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam, za ta riƙe hannun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, fatantaliqu bihi haythu sha'at, ta riƙe hannunsa ta tafi da shi inda take so, ta riƙe hannunsa ta tafi da shi inda take so. Ana maganar tawalu'u ne, ana maganar girman kai da kishiyarsa kaskantar da kai ko tawalu'u. Sai Imam al-Bukhari ya kawo wannan hadisi. Anas yana cewa za ka ga baiwa a garin Madina ta riƙe hannun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kuma sai ya bi ta ta tafi da shi inda take so. Kaga kenan wannan sifa ce ta girma, sifa ce ta tawalu'u irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake so nuna mana. Ta yaya? Cewa ku yanga ba ya ba, baiwa ba wai wata babban mace mai matsayi mai mukami ko 'yar gidan wani ko 'yar gidan wance ko matar wani ba. Kuyanga baiwa za ta kama hannun manzan Allah, saboda za ta kama hannunsa, ma'ana tana da wata buƙata a wajensa, tana so ta nuna masa wani abu, ko ya je wani waje ya taimaka mata, ya kai mata ɗauki, sai ta tafi da shi haithu sha'at, duk inda take so a cikin garin Madina, kuma sai ya bi ta sallallahu alaihi wa sallam. Wannan ƙurewa ne, ba mamaki an taɓa yi sau ɗaya ko sau biyu ko sau uku, amma dai sun san Annabi sallama wato a shirye yake, a koyaushe aka yi masa yekuwa ana neman wato ainihin taimakonsa, to ba ya ba ko kuyanga ce ko baiwa ce, to ainihin zai taimaka mata ya ɗauke ta ya kai ta inda take so, ya bi ta ta tafi da shi inda take so, har wato ainihin ta biya bukatarta. A wata ruwaya da Imam Ahmad ya ruwaito cewa yake yi, in kanat wala'idu min wala'idi ahli Madina, za ka samu baiwa daga cikin bayin Madina mata, da ta ji'u za ta zo fa ta khudhu bi yadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai ta riƙe hannun manzon Allah sallama, fa ma yanzi'u yadahu min yadiha, ba zai ƙwace hannunsa daga hannunta ba sallallahu alaihi wasallama, hatta tadhhaba bihi haythu sha'at, har sai ta je da shi inda take so. Ibn Hajar yake cewa al-maqsudu min al-akhdh bil yadi lazimuhu, ba wai riƙe hannun shine ma'anar ba, a amma abin da ake nufi shine annabi yana bin su. Idan babba ce ko tsohuwa ce ko yarinya ce, ba dai mace wacce take misali wacce ake sha'awarta ba, Za ta riƙe hannunsa, ko kuma za ta ce masa dan Allah zo ka gani, ko baka ji ba ya Rasulallah. Annabi sallama sai ce mata to, sai ta shiga gaba ko ta ce masa waje kaza take so a je, sai su je can wajen su haɗu, kuma ta ba shi labari ko ta nemi shawararsa ko ta nemi taimakonsa akan abin da take so. Shine Ibn Hajar yake cewa akwai mubalaga, akwai ƙurewa wajen tawalu'u daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda nan mace ake magana ba namiji ba, mace ba namiji ba. In namiji ne a ga nawa, amma watakila akwai kini, akwai ainihin nau'i na kamar tsarantaka namiji da namiji. To nan ba zance namiji ake ba, mace, wanda mace a lissafi ƙasa take da namiji, to mace. Sannan kuma aka ce baiwa ba ya ba, in ji Ibn Hajar. Wal amatu dunal hurra, ana nufin nan mace. Yace kuma an mama bi lafzil ima, ai ayi amatin kan, kowace irin kuyanga ce, ko babba ce ko karama ce ko matsakaiciya ce, Annabi sallama zai bi ta sai ya biya mata bukatarta. Fadin sa haythu sha'at, yace min al amkina, kowane guri ta tafi da shi Annabi sallama zai bi ta. To nan yake cewa ana ishara ne zuwa wato gayar tasarrufi yadda aka yi da shi ko wajen Madina ne, inda mata ko kuyangi ko bayi za su nemi taimakonsa a kai, Annabi sallama zai je ya taimaka akan wannan al'amarin. Wannan ƙurewa ne wajen cewa ba sai babba ba, ba sai mai kuɗi ba, ba sai mai kima ba, ba sai mutumin da yake ana ganin za a ciwo ta riba a jikinsa ba. Tunda Allah subhanahu wata'ala sai da ya wato ainihin yayi itabinsa lokacin da aka samu ƙungiyoyi guda biyu sun zo wajensa, kowa da tasa buƙatar. Waɗannan sun zo domin su samu wato ainihin ilimi, musulmi ne. Waɗannan kuma sun zo da wata buƙatar su, amma manzo sallama yana tunanin cewa zai iya jan hankalinsu su dawo su karɓi ainihin musulunci. To amma Annabi sallama sai ya fifita wayancan koma bayan kafiran da yake ganin za su karɓi musulunci, ya ɗan jinkirta muminan da suka zo don su nemi ilimi, su nemi wani taimako daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma Allah Ubangiji ya ataba shi, ma'ana Allah wato ainihin ya nuna masa ba haka ya kamata yi ba. Abasa wa tawalla an ja'ahu al'a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yadhakkaru fatanfa'ahu adh-dhikra amma man istaghna fa anta lahu tasadda wa ma alayka alla yazakka wa amma man ja'aka yas'a wa huwa yakhsha fa anta anhu talaha. Allah Ubangiji bai so haka ba gare shi. Allah ya bada labarinsa a nan wajen a cikin ayoyin da Aisha take cewa da a ce annabi zai ɓoye wani abu da ya ɓoye irin wannan ayoyin, domin kai sai ake taba shi. Allah ce ya ba da baya, ya murtuke fuska saboda makaho ya zo masa. Wa ya sanar da kai cewa zai samu tsarkakuwa, zai samu ci gaba, zai samu shari'a a hannunka? Amma idan masu wadata sun zo sai ka dinga ainihin sauraron su. Idan kuma wanda suka zo suna da buƙata sai zamanto kana wato ainihin ƙyale su. Allah ya ce kalla innaha tadhkira, fadakarwa ce ne maka. To daga nan manzo Allah sallama ya zamanto ba shi da wato ainihin shamaki tsakaninsa da talakawa. Kowane irin mutum ne ya zo wajensa akan irin wannan al'amari na addini ko na bukatarsa, manzon Allah sallama yana wato ainihin iyaka iyawarsa wajen sauraronsa. Idan Allah ya baka shugabanci dole ne ka kamanta irin wannan abun. In ba dole ba, saboda gudanar da tsari na larura, bai kamata a ce an sa shamaki tsakanin shugaba da talakawansa ba. To amma akwai shamakin dole ne saboda a tsara abun, amma bai kamata a tsananta abubuwa a takura wa mutane yadda har za su ce wayyo ko a haƙƙina ya gagare ni sai dai in yi Allah ya isa, saboda ya biya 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 bi an ba wa 'yan protocol dama sai abin suka dama suke yi. Wanda ya gansu su buɗa mar, wanda bai gansu ba su rufe shi. To wannan bai halatta ba. Manzala sallama Kamar da ke wani hadisin, babu girman kai ba ko alamarsa tare da shi. Kowane irin mutum yake tare da shi, ainihin yana ƙoƙarin ya ga ya saurare shi, ya biya masa buƙatarsa. Kuma daga cikin abin da ya kamata mu faɗaka da shi, wani lokaci ko baka biya mutum buƙata ba, in ka saurare shi kadai ka yaye masa sama da rabin damuwarsa. Musamman mutumin da ke cikin damuwa, cikin takura, cikin matsala, ya samu ma inda zai faɗi damuwar tasa ma a ba shi kunne a saurare shi kadai, ba ƙaramin alkhairi ba ne ba. Ko addu'a kai masa kayi, ka nuna masa ka damu da shi kadai ya ishe shi. To manzo sallama ya kasance yana tafiya zuwa ga duk mai buƙata ya biya masa bukatarsa iyaka iyawarsa. Mahallu shahid a nan wajen, ba shi da girman kai. Kowane irin mutum yana iya mu'amala da shi, yana iya sarayar da girmansa na matsayinsa na jagora, matsayinsa na mafificin halittu, matsayinsa na annabi, matsayinsa na babba a shekaru, matsayinsa na abubuwa da dama. Shi uba ne, shi miji ne, ba abin shi kaka ne, ma'ana a shekara da komai an sallama ya yi shekaru a duniya wanda, amma ba a ce ga wani lokaci ko da ba ainihin ba haka yake ba. Kowa ya zo wajensa yana ƙoƙarin ya saurare shi, kuma ba bambanci tsakanin mace da namiji, ba bambanci tsakanin bawa da kuma ɗa, ko baiwa da kuma ‘ya'yantacciya. Hadisai da dama sun ƙarfafi wannan ainihin babi da Imam al-Bukhari ya kafa. Iyaka hadisan da ya kawo kenan shi akan girman kai. Hadisin cewa mafi yawancin 'yan wuta su ne masu girman kai, masu taurin kai, masu ci su ƙoshi su dinga kuma nuna mutane fankama. Da kuma hadisin cewa halin manzo Allah sallama ya saɓawa duk wata sifa da duk wata alama ta girman kai. Ta Imam Ibn Hajar ya kawo hadisai a cikin Fathul Bari da suke ƙara tisa da kuma ƙarfafa muni na girman kai. Babba daga cikinsu hadisin da yake na cikin Imamu Muslim, sahih Imam Muslim, daga Abdullahi bin Mas'ud. Annabi sallama ya ce la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr. Duk wanda yake da gwargwadon mithqalu dharra, gwargwadon ƙwayar zarra na girman kai a zuciyarsa, to ba zai shiga aljanna ba, ba zai shiga aljanna ba. Wannan abin yana da girma sosai. Gwargwadon mithqala zarra na girman kai tana cikin zuciyar mutum, to ba zai shiga aljanna ba. Ma'ana ba zai shiga aljanna lokacin da ake shiga ba, sai an je an wanke shi, an saisaita shi, wala hawla wala quwwata illa billah, ba da ruwa ba, ba da sabulu ba, ba da farazon ko Dettol ko wani abu ba, astaghfirullah, da wutar jahannama za a wanke shi. Sai an saita shi da wuta. Ba zai shiga aljanna ta farar ɗaya ba, duk alherinsa da yake da shi, duk abin da yake da shi. Wannan magana ba wasa ba ce ba, labari ne na gaske daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa duk mutumin da yake da hana yana ji cewa shi ya isa, da mithqala zarra a zuciyarsa, to wannan mithqala zarra ba ta bishi shiga aljanna ba, sai an cire ta. A lahira ko ba istighfari, ko ba za a ce amma ga dama ka ce astaghfirullah Allah ka yafe ni ba, an gama. Gidan duniya shine inda ake wannan abu. To da zarar ka faɗi ka mutu shikenan, sai an cire maka wannan abun da ruwan jahannama da sabulin jahannama. Allah banji ka tsare mu. Wasu malaman suna cewa abu ne na hadisi ne na wa'idi, ba a fassara shi, amma da fassararsa zahiri ne wannan. Wannan shine zahirin fassararsa. Wanda yake da mithqala zarra na girman kai a zuciyarsa ba zai shiga aljanna ba, sai an cire masa shi tukuna. Sai aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam inna ar-rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasanan wa na'luhu hasana. Ya rasulullahi, wai ba shi da girman kai kenan, tunda kowa na so ya ga takalminsa yayi kyau ya fi na mutane, ko rigarsa ta fi kyau akan ta sauran mutane.
Wannan shine girman kai ya Rasulullah, wa zai shiga aljanna, wa zai tsira daga wannan abun? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-kibru batarul haqqi wa ghamtun nas. Batarul haqqi wa ghamtun nas shine mutum ya take gaskiya ya wulaƙanta mutane, ya take gaskiya ya rena mutane. Ko ghamsun nas ya zo a wata riwaya, da ghamsu da ghamtu din duk ma'anarsa al-izdira'u wal ihtiqar, shine renawa da wulakantawa. Kudin ka dinga ganin mutane ba su isa ba, ko wani mutum in particular ka dinga kallon su cewa bai isa ma ka kula shi ba, bai isa ma ka yi masa magana, ballantana ya zo ya gaya ma gaskiya. Ana nufin girman kan da zai hana karɓi gaskiya a wajen mutane. In dai wannan ya zamanto sifa ce tabbatacciya a zuciyar ɗan adam, ba wai zuwa ta yi ta kauce ba, to ya shiga cikin wannan ainihin kalubalen, ya shiga cikin wannan hatsarin cewa ba shi da rabuwa aljanna sai ya shiga wata. Duk abin da zai na ibada, na azumin Litinin da Alhamis, na sallar dare, na sadaka, sada zumunci, amma akwai mutanen da yake ba siɗi ba saɗaɗa, ya rena su, ya wulaƙanta su. Duk abin da ya zo na alkhairi daga ire-iren su kurin yana ganin ba su isa ba, ko dan ƙabilarsu, ko dan garinsu, ko dan talaucinsu, ko dan wata sifa tasu, yana ganin ba su isa ainihin ya saurare su ba, zai take gaskiya saboda haka. To wannan ya shiga cikin wannan mummunan hatsari. A wani lafazi da Hakim ruwaito sai ce al-kibru man batara al-haqqa wasdara nas, wanda ya ƙi gaskiya ya kuma wato ainihin wulaƙanta mutane. Duk dai magana ɗaya ce. A wata ruwayar ta Abdu bin Humaid daga Ibn Abbas, Allah ƙara da a gare su, ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce al-kibru safahu anil haqq wa ghamsun nas. As-safahu anil haqqi wa ghamsun nas shine girman kai ga barin, wato wauta ga barin gaskiya, mutum ya wawaitar da gaskiya ya wulaƙanta mutane. Aka ce ya nabi Allah wa ma hu, me kake nufi da haka ya Rasulullah? Qala as-safahu an yakuna laka ala rajulin malun fayunkiruhu faya'muruhu rajulun bi taqwallahi fayaba. Kamar a ce wani yana binka dukiya, sai ka ce kai ba abunka, sai wani ya maka wa'azi, sai ka ji tsoron Allah ka ba shi haƙƙinsa, fayaba sai ya ƙi karɓa. Wal ghamsu an yaji a shamikhan bi anfihi, ya zo da hancinsa a kukkumbure. Wa idza ra'a du'afa an-nas wa fuqara'ahum lam yusallim alaihim, idan ya ga talakawan mutane da masu raunin su ba zai musallama ba, wala majlis ilaihim, ba zai zauna tare da su ba, mahqaratan lahum, domin wulakantawa a gare su. Ba dan suna wani caca ko suna wata alfasha ko suna wani mugun aiki, suna wani asha, wannan alkhairi ne ka rabu da su. A saboda kurin kana ganin su ba su isa ba, kuma ba wai akan hanya ba kurin ka zauna wajen mutane, a nufin ya cancanci ka zauna da su din. Wataƙila jiya kuna tare da su, wataƙila maƙotanka ne, an musu wani abu na jaje ko na ta'aziyya, wani abu na mutunci da zaka zauna kai musu, ka ce sannunku, Allah ji rai, ko Allah mai da alkhairi, ko Allah kiyaye gaba. Kana ganin cewa kai ka fi ƙarfin kai musu haka, sai dai ka musu shamu kaikai, ba ka zama tare da su ba, kana kallon su kallon bi'ahu da ake cewa. To duk wannan abin, wannan hadisin yana nuna cewa shine nau'i na girman kai. Wannan hadisin yana cewa man mata wa huwa bari'un min al-kibri wal ghululi dakhala al-janna. Duk wanda ya mutu ba shi da girman kai kuma bai yi sata ba, sata cikin aminci shine ghulul. Asalinta sata a cikin dukiyar yaƙi a ganima. To idan ya zamanto mutum zai yi sata a inda aka amince masa, la hawla wala quwwata illa billah, kamar aikin gwamnati, da malamai suna ta shine al-ghulul. Al-ghulul, mutum dukiyar al'umma ya sa alƙalami ko ya zara ido ya wawake ta, Bayan an bashi amanarta, yana cikin alghulul. Tunda dukiya an karbo ta daga hannun kafirai, ai dukkanin mujahidai wannan dukiya amana ne a hannunsu, an amince musu akanta. Ce aka yi kai ma an ka ɗauko ka kawo kaza ka ɗauki kaza. Akwai abin da ake cewa salbu, dukiya take jikin mayakin da ka kashe, in ka kashe shi ka cire, wannan an halatta maka, ko dai mutlakan ko kuma idan imam ya ba da dama a haka din abu sabanin malamai. Sannan amma duk abin da aka samu tare da dawakai ko raƙuma ko cikin motoci ko kaza, wannan kuma na shugaba ne, jagora za a kawo wa ya raba ya karkasa ya ba kowa nasa rabon, ya ajiye wani a baitul mali. To kaga kenan an amince maka akan wannan dukiya zaka, to in ka sace irin wannan to kai gululi. Kaga kiyasin sa akan sata dukiyar gwamnati ɗaya ne. Wani sahabi kuwa an ba annabi labarin sai aka ce masa ya yi shahada, annabi ya ce a'a, a je a bi shi dai a duba. Aka duba, aka bincika, aka laluba, sai aka ga ya ga wani abu mai kyau a cikin ganima, ko wani silke ne ko wani abu ne, sai ya ɗauka ya ɓoye ya ƙunzige, kuma sai aka je sai a kashe shi a cikin yaƙin. Annabi ya ce ɗan wuta ne. Wala hawla wala quwwata illa billah. Abu ɗaya ya ɗauka ya gululi. Haƙiƙa muna cikin hatsari sosai a wannan zamanin, muna cikin hatsari ba ɗan kaɗan ba. Muna buƙatar mu yawaita istighfari, mu yawaita ainihin yin alkhairi. Wa atbi sayyi'atal hasanata tamhuha. Muna buƙatar haka. Ko kai baka yi ba to kana tare da wanda suke yi, kuma da kila baka iya hanawa, kana ji kana gani wani abin zai wuce, ka san ci za a yi, ba kai sake magana ba, ko na gwamnati ko na al'umma. Allah ka tsare mu. To duka da wannan hadisan suna nuna cewa girman kai yana daga cikin abin da yake babban sababi ne na shiga wuta jahannam. Wani hadisin kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa cikin sahihu Muslim, inna Allah auha ilayya an tawada'u hatta la yabgha ahadun ala ahad. Allah Ubangiji ya mun wahayi ya ce dukkaninku ku kaskantar da kai, kada wani ya taka wani, kada wani ya zalunci wani, kada wani ya rena wani. Duk yana cikin baghi. Ka rena mutum, ka wulaƙanta shi, ka kyare shi, ba komai kurin dan kana ganin bai isa ba, ko miskini ne ko almajiri ne. Wallahi da hatsari ƙwarai da gaske, mu da Allah da mu da almajirai da yawa a ƙasar mu. Akwai hatsari ka rena mutum ka wulaƙanta shi saboda almajircinsa. Ba sa kyauta mana, abin daban takaici daban haushi. To amma baka san wani zafi wace wutar ce ta koro shi da cikin ramin har ya fito ba, baka sani ba. Wani in ya cancanci a wulaƙanta shi, wani bai cancanta ba. Kuma abin ba stam ake a goshi ba, ba tambari ake a nuna maka ba cewa wannan na gaske ne ko ba na gaske ba ne ba. Wa amma sa'ila fala tanhar. Ga sunan tili. Kai, gaskiya akwai matsala a Najeriya. Allah ka yafe mana, Allah ka gyara mana. Da masu zuwa gida da safe suna neman abinci, da na gaskiya da wanda suke masu ƙarya. Wa amma sa'ila fala tanhar, tana aiki a kansu. Kar ka daka matsawa ka kyare shi, akwai matsala tare da shi la'alla, ko da dai da kuskure da gazawarsa, amma dai watakila ya kai matsayin da yake ya halatta ya bara ya roƙo. Akwai shi a musulunci. Kuma ya kyautata maka zato ya zo wajenka ya ce maka ba ni don Allah. Shi yasa nake ni dai kwadaitarwa a ce irin masallatai ko ƙungiyoyi a dinga kafa kwamitoci, duk wanda ya zo ya yi wannan bara a kafa masa 'yan bincike, kawo sunan, kawo particulars naka, ina ne unguwarku, ina ne lokonku, ina ne gidanku, a binciki mai unguwa ko wani masallaci a unguwar ko wani ahlus sunna a unguwar ko wani adalin mutum a unguwar, ya wane yake yake. Wani kana bashi zai je ya sha wiwi abinsa, wani kuma tabbas iyalansa ne suna nan 01 suke fama da shi, ko 010 ko ma 00, wataƙila sai da dare a samu a ɗan taɓa wani abu. Akwai su da yawa a wannan rayuwa.
Wani ya je ya nemi har dakon ma abin da zai samu babu. Ya yi ɗan dakon watakila abin bai taka ya karya ba, ya riga ya tara iyali ba za su yi masa ba. Akwai su da yawa, kowa ya sani. Ko hawa ya hagu ko dama za ga irin wannan. To ba ma ƙarfafa wa bara baya, amma kuma mahallu shahidi kar ka wulaƙanta ɗan adam, ka gaya masa abin da za ka iya gaya masa. Babu babu. Allah ci mu, Allah ba da sa'a, Allah taimaka, Allah rufa asiri, ko wani abu mai kama da haka. Amma dai akwai wannan ainihin ƙalubalen sosai, saboda wannan masu matacce zuciya da suka yawa a cikin al'umma, sai ka dinga ganin kamar duk masu bara masu nema duk irin waɗannan ne. La hawla wala quwwata illa billah. Idan mutum ya zamanto mai son ado, mai son ƙawa, to wannan akwai abin da ke a ciki na gaske ne, ma'ana shari'a ta ce a yi shi ja'izi ne. Akwai abin da ke mustahabbi ne a wasu lokuta da wasu gurare, wannan ba a cikin girman kai. Dan ka sa takalmin da ya fi na kowa ko hular ta fi ta kowa ko makamancin wannan ba a cikin girman kai, illa dai ta wace hanya kai ka kai zuwa ga wannan abu shine abin tambaya. Idan ka ɓata tunaninka da basirarka da kwakwalwarka akan sai ka ƙure a daka, sai ka kece raini, sai ka fi kowa, to ka ɓata lokaci da yawa wanda ya kamata a ce ka yi wani abin alkhairi, ko kuɗin ka nema aljanna da shi, ko ka taimaka wanda shi. To wannan shine laifin, amma wannan baya nufin cewa wannan girman kai ne. Shine a wancan hadisin Annabi sallama ya faɗa. Amma idan ya zamanto mutum wannan ɗin ko makamancin wani ma ba shi da wannan abun, ba shi da kaya masu kyau ɗin, ba shi da riga mai kyau ɗin, ba shi da mota mai kyau ɗin, amma dai abin yana cikin ransa a tare. Da ya ga mutane ba su yi masa ba, sai ya watsar da su, ya rena su, ba dalili ko ɗaya. Ba jiya sun saba wa Allah ba, ko sun ci mutuncin wani, ko sun yi wani abin da yake a haka nan kawai yana ganin su sai riga ya musu lissafi daga sama har ƙasa, ya ga cewa ba su isa ba, shikenan sai dinga wulaƙanta su, ya dinga take gaskiya daga ire-iren su. To wannan shine girman kan da yake kai mutum zuwa ga wuta. Allah Ubangiji ya tsare mu. Na'am.
باب الهجرة. وقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يحل لرجل أن يهجر أخاه فوق 3 ليال. قال حدثنا أبو اليمان أخبرنا شعيب عن الزهري قال حدثني عوف بن مالك بن طفيل وابن الحارث وهو ابن أخي عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم لأمها، أن عائشة حدثت أن عبد الله بن زبير قال في بيع أو أداء أعطته عائشة: والله لتنتهين عائشة أو لأهجرن عليها. فقالت: أهو قال هذا؟ نعم. قالت: هو لله علي نذر ألا أكلم ابن زبير أبدا. فاستشفع ابن زبير إليها حين قال الحجرة، فقالت: لا والله لا أشفع فيه أبدا ولا أتحنس إلى نذري. فلما قال ذلك على ابن زبير كلم المسور بن مخرمة وعبد الرحمن بن أسود بن أبي يغوث، وهما من بني زهرة، وقال لهما: أنشدكما بالله لما أدخلتماني على عائشة، فإنها لا يحل لها أن تنذر قديعتي. فأقبل
An
به المسور وعبد الرحمن مشتملين بألبيتهما حتى استأذنا على عائشة، فقال: السلام عليك ورحمة الله وبركاته، أندخل؟ قالت عائشة: ادخلوا. قالوا: كلنا؟ قالت: نعم، ادخلوا كلكم، ولا تعلم أن معهم ابن زبير. فلما دخلوا دخل ابن زبير الحجاب فاعتنق عائشة وطفق يناشدها ويبكي، وطفق المسور وعبد الرحمن يناشدانها إلا ما كلمته وقبلت منه، ويقولان: إن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عما قد علمت من الهجرة، فإنه لا يحل لمسلم أن يهجر أخاه فوق 3 ليالي. فلما أكثروا على عائشة من التذكرة والتحريض طفقت تذكرهما نذرها وتبكي وتقول: إني نذرت والنذر شديد. فلم يزال بها حتى كلمت ابن زبير واعتقد في نذرها ذلك 40 رغبة، وكانت تذكر نذرها بعد ذلك فتبكي حتى تبل دموعها خمارها.
Na'am. Babun ƙauracewa mutane, babul hijira. Anan hijira ba yana nufin hijira daga Makka zuwa Madina, ko daga garin kafirci zuwa garin musulunci, ko daga garin sabo zuwa garin bin Allah ba misali, ko daga garin zalunci zuwa garin adalci. Wannan shari'a ta zo da shi kuma ta kwadaitar a kansa. Idan mutum yana garin da ake kafirci, baya samun damar ya aikin musulunci, ya ƙaura. Ita ce irin ƙaurar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi da sahabbansa zuwa Habasha ko zuwa Madina ko zuwa wasu guraren da suka sauka ga wasu daga cikinsu, kama da ya fita zuwa Ta'if aka dawo da shi, ko Abubakar ya attempting ɗin ya fita shi ma aka dawo da shi. Allah ƙara da a gare su ya salati da sallama ga annabinsa. Ko kuma hijira da ake yi daga garin da ake sabo, ko mutum da yake da abokan sabo da yawa ya koma garin da zai je ya samu ya bi Allah subhanahu wataala, ko garin da ake jahilci shi kuma na son ilimi ya je ya nemi ilimi. Shine almuhajir, almajiri da ake cewa, masu hijira daga gari zuwa gari domin neman ilimi. Domin gurba a neman ilimi tana daga cikin abin da aka samu a cikin Alkur'ani. Annabi Musa alayhi salam ya bar gari ya tafi neman ilimi da sauransu. Shi ma duk abin da ke mashru'i mustahabbi ne a abubuwa da dama. Yana iya zamantowa wajibi idan ilimin na wajibi ne, ko idan lalle lalle mutum ba zai iya barin sabon Allah ba sai ya bar wani waje ya koma wani waje, to wannan daban. Nan yana nufin hijira ta mutum ya ƙauracewa ɗan uwansa, ya daina masa magana, ya daina gaishe shi, tunda yana magana ne akan ladabi na mu'amala tsakanin juna. To me hukuncin ta kenan? Ya kamata a yi ta ko kuma ina ne bai kamata a yi ta ba? Wa qawlu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, la yahilu li rajulin an yahjura akahu fawqa thalathin, da ya ce bai halatta mutum ya ƙaurace wa ɗan uwansa ba sama da kwana uku. Wajen ka sa layali, to ni nan wajen na fawqa thalathin ya ce kenan, ko fawqa thalath layalin. حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال حدثني عوف بن مالك بن الطفيل هو ابن الحارث وهو ابن أخي عائشة زوج النبي صلى الله عليه وآله وسلم لأمها. شي عوف بن مالك ابن الطفيل شي دان uwan Aisha ne, dan dan uwan Aisha ne kenan. Shi Malik ibn Tufail, Malik ibn Tufail shine wato ainihin dan uwan Aisha li ummiha, ma'ana Umm Ruman matar Abubakar radiyallahu anhu arda, kamar da Ibn Hajar yake faɗi a nan wajen, ta auri wani mutum kafin ta auri Abubakar, kuma har ta haihu da shi. To bayan sun zo Maka, su ba mutanen Makka ba ne, suka zo Maka, ya zamanto sun yi tahalufi da Abubakar, ma'ana ya zama kamar Abubakar na ubangidansa. To sai ya mutu, sai Abubakar ya auri Umma Ruman a bayansa. Saboda ka wancan ɗan da ainihin suka haifa da shi wancan mutumin shine kamar Malik ɗin kenan, tunda an ce wannan Auf bin Malik, to shi Malik ɗin shine wanda suka wato shine kamar ɗan mahaifiyar Aisha radiyallahu anha. Shi ce Ibnu akhi Aisha zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam li ummiha. Anna Aisha ta huddithat, an ba wa Aisha labari, shine ke ba da labarin. An sanar da Aisha anna Abdullahi bin Zubair, shi Abdullahi dan Zubair ibn al-Awwam radiyallahu anhum, Abdullahi da Zubair din to radiyallahu anhum kenan. An ba ta labari ƙala cewa ya ce bai'un aw atahun atatu Aisha, akan wani ciniki ko wata kyauta da Aisha ta yi. Sai ya ce wallahi latantahiyanna Aishatu aw la ahjuranna alaiha, wallahi ko dai Aisha ta dina irin wannan kyautar, Ko kuma ainihin in mata hajaru. Hajar shine in sa mata takunkumi. Akwai takunkumi da ake sa mutum a shari'a idan ya zamanto ya kai matsayin bashi ya masa yawa, bashi ya cinye dukiyarsa, ya zamanto yanzu abin da ya samu biyan bashi ake da shi, ana biyan bashi da shi. To a lokacin tuna dukiya ba tashi bace ba, sai a masa hajaru, a hana shi tasarrufi akan dukiyarsa sai gwargwadon larura da izinin alkali ko shugaba. Ko kuma mutum ba bashi ba ne ba, amma mutum ne mai irin ake cewa mai rariya hannu ɗin nan, komai ya samu sai ya rabar, komai ya samu sai ya rabar, har yana nema ya sanya kansa ko zuri'arsa a cikin wani yanayi na wahala. Ga dukiya yanzu yanzu nan kuma sai a neme ta a rasa, ‘ya'ya da mata suna cikin tsiraici ko yunwa ko makamancin wannan. Galibi wannan mutumin da yake da ɗan ƙarancin tunani, yana da ɗan tabin kai kansa, akwai ɗan motsi, akwai safahu, to sai a yi masa irin wannan hajaru ɗin. A shari'a galibi wannan su ne mutanen da ake wa hajaru, ko dai wanda ake bin bashi, ko kuma mutumin da aka tabbatar da cewa bai iya riƙe dukiya ba, da an bashi dukiya sai ya zirarar da ita, alhali ga wasu abubuwa wajibabbu ya ba su. To shi Abdullahi bin Zubair ɗaya yake ga Aisha, bal galibin rayuwarsa a hannun Aisha yayi, ɗan Asma'u ne, Allah ya ƙara da a gare su baki ɗaya. Ya cikin ƙananan sahabbai, yana ƙarami a nasu mai bar duniya, kuma ya kasance malami, ya kasance jarumi fitacce. Bayan rasuwar Muawiya radiyallahu anhu, ko ma kafin rasuwarsa, ya ƙi mu baya ga Yazidu, kuma yana cewa suka ja ainihin tinga, ya ja daga, ya tafi Makka, har ya kafa daularsa a Makka. An yi shekaru yana amirul mu'minina a wannan wajen. Lokacin da Yazidu shi ma na can yana kamsa amirul mu'minina, daga baya Yazidu ya mutu, sai Abdulmalik ya karɓa, su da ƙarshe suka sa aka kashe shi. Allah ƙara da a gare shi. Ala kulli halin, wani gingimu ne irin wannan na zamanin wanda suke masu rikitarwa. Shi nasa ijtihadin yake yi cewa bai kamata a ba wancan shugabanci ba, kuma shi yana cikin jagorori fitattu malamai a zamaninsa da ya kamata a ce an bashi, kuma mutane suka yarda da kai shi, suka masa mubaya a lokacin. Mahallu shahid, alaƙarsa da Aisha ta kai yana jin cewa dukiyar Aisha kamar dukiyarsa ce. Sai kuma Aisha, Allah ƙara da a gare ta, ta daga cikin mutanen da suke masu wato ainihin yawan kyauta, ko menene ta samu za ta iya rabar da shi. Ya shahara a tarihin ta cewa an Mu'awiya ya turo mata dinari, imam manta dinari 40,000. Dukiya ta yi yawa, sahabban manzon sallama da mutanen gidansa ana raba musu dukiya lokaci lokaci. Saboda haka sai ya zamanto an ba ta, tana azumi, tana azumi aka mata dukiyar nan, amma ba ta rage abin da za ta buɗe baki da shi ba a wannan ranar. Duk ta rabar, wani ta aika wani garin, wani a nan cikin garin Madina, ta dinga bayarwa, ta dinga rabarwa. Sai da kusa shan ruwa ta ce a kawo mata abin da ta sha ruwa, sai aka sha mata ai babu. Sai take zargin ita kuyangar tata, baiwar tata, ya aka kika bari ba mu bar abin da za mu ci ba? Ta ce ta bata kula ba, ita ma ta bi halin waɗakin tata. Suna tarabarwa, suna tarabarwa, suna tarabarwa. In aka bata kuɗi kurin aikin da shine ta tarabarwa, ta samu aikin yi. Sai da tunanin wani ɗan uwanta da wani wanta da wani almajiri da wani sahabin annabi da wata mai almajiri da wata mai marayu, da sai ta tarabarwa, ba ta bar abin za ta buɗe baki da shi ba. Wannan ruwayar, in ban manta ba, ingantacciya ce a wajen Nana Aisha. Ana ruwaito makamantar daga wajen wasu matan annabi, amma na fi ta inganta ga Nana Aisha, tana da wannan halin. To shine da ta yi wani ciniki ko ta yi wata kyauta ko ta yi wani ciniki, sannan ta raba da dukiyar cinikin nata. Suna da dukiya sosai. Kun san tun daga zamanin sayyidina Abubakar ake bawa ainihin mutane albashi. Sayyidina Umar shine ya dinga bambantawa gwargwadon matsayinka da manzan Allah, kusanci da manzan Allah sallama. Yan gidan manzan Allah yana ƙara musu, sahabbai na farko yana ba su fifiko, sannan sahabban da suka yi hijira, sannan sahabban da suka, sannan yan Madina, haka ya dike rarrabawa aji aji yana ba su. Daga an samu dukiya sai a mutane ainihin Me ake ce mata? Sai a yi boca. Dama akwai sunan kowa, shine diwanin da aka yi, kowa da sunansa, kowa da sunansa. Ga Ahlul Baiti, ga azwaj, su ma suna cikin Ahlul Baiti. Sannan ga kuma wanda suke ƴaƴan ammomin Annabi sallama, su ma akwai nasu matsayin. Sannan kuma ga wanda suke wato ainihin sahabbai manya-manyan sabiqun awwaluna, ya rarrabe su. Sannan ƴaƴayensu, san haka yake bi hawa hawa ta rabawa. To saka suna samun kuɗi sosai a lokacin, tunda lokacin ana zuwa a jihadi. Nana Aisha ta shahara, duk abin da aka kawo mata sai ta rabar. To shine Abdullahi wata rana sai ya ji haushi cewa ta rabar da wata dukiya mai tsoka ba ta nemi shawara ba. Wataƙila kuma shi a nasa tunanin akwai wani abin da ya kamata a yi sama da wannan kyautar da ta yi. Shine sai ce wallahi ko dai ta daina wannan kyautar tata, ko kuma in mata hajaru, in buga mata takunkumi. La'alla lokacin ko yana shugaba, lokacin yana khalifa, la'alla dai zai yana so zai shigar da ita ƙara wajen shugaban musulunci ko alƙali a lokacin, ya sa a hana ta wato ainihin tasarrufi akan dukiyarta. Shi haka yi tunani. Faƙala, sai ta ji labari, ta ce a huwa ƙala haza, haka ya ce? Ƙalu na'am, suka ce ƙware ku haka ya ce. Ta tabbatar. To ƙalat huwa lillahi alayya nazrun, Allah yana da bakance a kaina. Haka ta bashi dindirindin, akwai bakancen Allah a kaina, Allah ukallima Ibn Zubair abadan, har abada ba zan masa magana ba. Ma'ana in dai na masa magana to bakance ya hau kaina. Kurin haka ta bashi, bakance ya hau kanta, bata iyakance ba. Ta fastashfa Ibn Zubair ilaiha hina ta'atil hijra. Abin sai ya tsawo, yana tunanin bayan sati ɗaya, sati biyu, wata ɗaya, wata biyu za ta saurare shi. Sai ta yanke shi baki ɗaya, ba ta neman sa. Kuma in je zai je gidanta sai ta ce kar ya shigo. Yana neman iso, yana sallama, ya ce kar a kuskura a bashi ya shigo gidanta. Yayyayyayyayyar sayan da zai yi, sai ya nemi kamun kafa, ya dinga kamun kafa, ya dinga kamun kafa, hawa hawa, ya dinga kamun kafa, wanda zai je ya bata haƙuri, a taushe ta, a lallashe ta, ta saurare shi, ta yi haƙuri da wannan wato ainihin bakancen nata. Faƙalat la wallah, ta ce wallahi ban yadda ba, la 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 ushaffi'u, la ushaff, haka ne kuwa, ushaffi ko ushaffa'u, la ushaffi'u fihi abada, jini kamar babu shadda, akai shadda, ba zan taɓa ba da ceto a kansa ba, ba zan taɓa karɓan ceton wani ba, ko wani wato ainihin kamun kafa wani ba zan taɓa karɓa ba, wala atahannathu ila nazari, kuma ba zan taɓa warware wannan rantsuwar da na yi ba. Saboda haka ba wannan ba wancan, kurin ya haƙura. Falamma tsal zalika ala Ibn Zubair, da abin ya ƙara tsawo, Ibn Zubair ya ga Aisha ta ƙara taurarewa akan abin. Ban bincika na ga koya tsawon abin yake ba, ban kuma gani ba a cikin nan Ibn Hajar. Kallama al-Miswar bin Makhrama wa Abdurrahman ibn al-Aswad bin Abd Yaghuth wa huma min Bani Zuhra. Da ya rasa inda zai, sai ya nemo wayannan sahabban guda biyu, Miswar ibn Makhrama da kuma Abdurrahman bin al-Aswad bin Abd Yaghuth. Dukkaninsu suna daga cikin kabilar Banu Zuhra. Kabilar Banu Zuhra ita ce kabilar mahaifiyan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Tunan ya samu ya lallaba, ma'ana yanzu kawunnin manzan Allah ya nema. 'Yan kabilar mahaifiyarsa kadai suna da kima a wajen mutane. Saboda haka ya lallaba ya samu wa'annan mutanen guda biyu su je su tankwara ta, su shawo kanta, su lallashe ta, ta karɓe shi, ta yi masa afuwa. Wa qala lahu, ma ya ce musu, in shidu kuma an shidu kuma billah, na hada ku da Allah, lama adkhaltumani ala Aisha, ku daure ku dage ku shigar da ni wajen Nana Aisha, fa innaha la yahillu laha an tanzura qati'ati, bai halatta ba ta yi bakancan cewa ta yanke min ba za ta ƙara min magana ba, bai halatta ba a gare ta. Kuna kallon mahallu shahid ko? Ta rantsuwa ta ce ba ta yi masa magana ba, ta yi masa hijira, ta yanke shi, ta daina masa magana. Shi kuma kun ji abin da ke cewa bai halatta ba a gare ta ta ɗauki mataki ta rantsa da cewa za ta ƙara min magana ba. Fa aqbala bihi al-Miswar wa Abdurrahman, da Miswar da Abdurrahman sai suka tafi da shi, mushtamilaini bi ardiyatihima, sun kunshe jikinsu da wato ainihin mayafansu.
Hatta sta'adhana ala Aisha, ma'ana ta kila kamar zamanin sanyi ne kenan. Har suka shiga wajen Nana Aisha, faqala suka ce mushtalmilaini menene a wajen?
في حربيته.
Haka yake ko? Faqala suka ce assalamu alaiki wa rahmatullahi wa barakatuh, suka yi mata sallama. Ana dukhul, ma shigo? Qalat Aisha udkhulu, sai ta ce ku shigo. Qalu kulluna, dukkaninmu? Qalat na'am, udkhulu kullukum, dukkaninku ku shigo. Wala ta'lamu anna ma'ahum ibn Zubair, ba ta san cewa Abdullahi ibn Zubair yana nan alaba tare da su ba. Inda shine ya zo ya nemi shigowa aka ce mata Ibn Zubair ne, ba za ta yadda ba. Inda turowa suka yi suka ce a zo a ce mata da wani da wani da wani, ko ma ba su ce ba, shi dan aikin wataƙila zai ce mata da wani da wani da wani ne. To amma girman su ya rufe mata ido, ba ta tambaye su ba su wane ne. Ta san su Miswar ne, amma ba tambaya da kai da waye da waye da waye ba. Kuma sun ce mu shigo dukkaninmu, suka ce, ta ce ku shigo dukkaninku. Falamma dakhalu, da suka shiga, dakhala ibn Zubair al-hijab, Ibn Zubair sai ya shiga inda take a ɓoye, kamar bayan labule. Idan mutane wanda suke ba muharramanta ba suka zo, tana shiga wani waje da take wato ainihin fakewa, ya zamanto ba za su iya ganin ta ba, ko da tana sa kayanta. In ta ga dama za ta lulluɓe jikinta da komai ta zo ta yi musu magana, amma in ta ga dama tana bayan labulanta, su kuma suna daga wajensa. To kurin tun da shi ɗanta ne, sai ya kutsa cikin labulan. Fa tana ka Aisha, sai ya mamike ta, ya rungume ta. Wa tafiqa yunashiduha, ya dinga hada ta da Allah, dan Allah, dan Allah, dan Allah, ki haƙuri, dan zamancin da ke tsakaninmu, ki tausaya min, ki ji kaina. Wa yabki, yana kuka. Wa tafiqa al-Miswar wa Abdurrahman yunashidaniha illa ma kallamatu wa qabilat minhu. Ta ki ta masa magana a lokacin, yana ta yi shi kadai, ita kuma ta dake, ta cije, ta haɗaranta. Allah ƙarar da a gare ta. Su kuma sai suka shiga da Miswar da Abdurrahman suna mata a magiya, dan Allah ki saurare shi, dan Allah ki masa magana, ki saurare shi, ki karɓi uzurinsa. Waya ƙulani, suna cewa innan nabiyya sallallahu alaihi wasallama naha amma qad alimtum min hijra. Kin san fa annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana a ƙauracewa dan uwa. Mana cikin mahallu shahidi ko? Kin san fa annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana ƙauracewa dan uwa musulmi. Fa innahu la yahlu li muslimin, lallai bai halatta ba ga wani musulmi an yahjura akahu fawqa thalathin, ya ƙaurace dan uwansa sama da kwana uku, fawqa thalathi layalin, sama da kwana uku. Falamma aktharu ala Aisha min at-tadhkira wa at-tahrij, lokacin da suka yawaita mata wa'azi, suka kuma kuntata mata damarta, baki da uzuri, bai halatta ba a gare ki, ya zaki ce da wannan suna ta manzon Allah sallama? Shine suka kuntata mata, suka takura ta, suka sa ta a kwana, suna tuna mata Allah, suna data da Allah, suna gaya mata abin da sani na ilimi. Tafikat tudhakkiruhuma wa tabki, ita ma sai ta shiga tana musu wa'azi. Ai kun san girman zumunci, kun san girman biyayya, wannan yaron ɗana ne, amma ya taka ni, ya wulaƙanta ni, ya ce zai mun hajaru, wato ni wawu ya ce, ni bani da hankali, bani da kima, ban san ya kamata ba, tun kan haife shi nake kaza nake kaza. Ita ma ba take faɗa kenan. Na'am.
تذكرهما نذرها، تذكرهما نذر
Eh, shine nake son gani a wajen kan ba ga cewa tafikat tudhakkiruhuma nazaraha a wajenka, to ni wajen ba a rubuta ba.
نذرها.
Tana tuna musu cewa fa tayi ainihin ya sunansa, ta yi bakance. Tana tuna musu girman bakance. Wata biki tana kuka. Malamai sun ce tana faɗan uzurinta. Uzurinta shine cewa Abdullahi bin Zubair ya yi uƙuƙi ne. Ita a fahimta ta yi uƙuƙi. Me uƙuƙi? Ma'ana ya ƙi biyayya a gare ta, ita uwarsa ce. Alkhalatu bi manzilatil um, haka annabi ya ce. Ita yar uwar uwa kamar uwa take. Can kuma ya ce amur rajuli sunu abihi, baffan mutum tsara yake ga mahaifinsa. Tsara ka duka an haɗa maka, dangin uwa uwa ce, dangin uba uba ne, haka dole kai biyayya. To shine take ta gaya musu girman abin da ta yi. Ya ce ta ƙulu ni nazartu, wallahi na yi bakance, na rantse, wan nazaru shadidun, kuma bakance yana da tsanani a wajen Allah a ce an karya shi.
Falam yazala biha hatta kallamat ibn Zubair. Amma wa'azinsu da hujjojinsu sun fi ƙarfin nata, suka kwantar da hankalinta, suka wato ainihin kaita inda har ta sauko ta yi masa magana, ta karɓi maganarsa. Wa ta ƙarfi nazariha zalika 40 raqabatan. Kaji baiwa Allah, ta dinga yanta bayi, ta dinga yanta bayi, ta dinga yanta bayi. Bayan wannan karya alƙawarin, karya rantsuwar da ta yi, tunda ta ce Allah yana da bakance a kaina, bata ayyade ba. To duk abin ta samu sai ta bayar. Duk ta samu bawa sai ta sai bawa ta yanta shi, ta sai bawa, sai ta yanta bawa 40 saboda wannan bakancin da ta yi. Allah ƙara da gare ta. An ce shi ya bata 10 take a wajen da ta ce ita wannan ya zaci da wannan rantsuta, sai ce zai bata bawa 10. To ta karɓi 10 nasa, ita kuma da cika 30 daga dukiyarta da Allah ya hore mata tana wannan. Wa kanat tadhkuru nazaraha ba'da dhalik, ta kasance tana tuna wannan bakancin da ta yi ta fuska biyu. Me yasa ta yi bakancin? Fushi ne. Tana tuna wannan nauyin abu, fushi ya sa ta yi bakance, kurman bakance. Tana kuma karya shin da tana kuma cewa an kai ta bango sai ta karya wannan bakancen nata. Bai kamata ba ta yi abu na farko wanda zai gadan mata da na biyun, dukkaninsu ba daidai ba ne ba. Fatabki, sai ta kuka hatta ta bulla dumu'uha khimaraha, har hawayenta sai ya jika ainihin mayafinta saboda damuwa da nadama akan wannan abin da ta yi. Mahallu shahidi da za mu iya faɗa ana saboda ƙurewar lokaci shine dukkanin wannan sahabban da Ibn Zubair da Miswar da Abdurrahman da Aisha ala ra'asihim, Allah ƙarar da gare su, sun ruwaito hadisin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana kuma ya tsananta akan musulmi ya kaurace dan uwansa sama da kwana 3. Bai halatta ba. An halatta maka kai fushi kwana ɗaya, ka hadda shi, ka share, ka dake, kai fuska yau, gobe, jibi, amma gata bai halatta ba gare ka. Za ka yi kwana 3, amma an ga shige haka ka shiga cikin haramci, sai dai idan da akwai larura mai muhimmanci. Wannan Allah kai mu zama na gaba sai mu ci gaba da dora akan wannan abubuwan. Abin da kuɗa dai Allah Ubangiji ba mu ladansa, kuskure kuma Allah Ubangiji ya fi mana ya gafarta mana. Allah ya ƙara yarda da amintar da sabon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah Ubangiji ba mu ikon bin sunnarsu. Allah Ubangiji ya kashe mu akan ƙaunarsu, makiyansu kuma kuna suke Allah ya ƙara tsone musu ido da su. Allah Ubangiji ya tozarta su a duniya kafin lahira. Masu shirya kuma Allah Ubangiji ya shirye su. Zafin da ake ciki a Najeriya Allah Ubangiji sauƙaƙa mana. Allah Ubangiji ya kawo sauƙi na wannan damuwa da ake ciki. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، عش حياة العلماء واقرأ صنوف الكتب. بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، عش حياة العلماء واقرأ صنوف